Gida ɗaya, babi na 34. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai me kake nufi ne? Zaka zo ka ja mata ku tsaya a nan, baccin kai kana matsayin babban abokin ango, cewar Nura da ke tsaye a bayansu yana hararan su. Murmushi Yaya Mahmud yayi yana cewa, na bar wannan sashen, yanzu ni yayanka ne. Allah ko? To bari ka ji, ba a canza wa tuwo suna. Ga Zee can na jira na. Ka taso mu je, manyan abokaina za su yi mana liƙi. Da ido Khadija ta mishi alamar su tashi su je. Hakan ya sa ya kama hannunta suka bi bayan Nura. Ba su bar gurin dinner ɗin ba sai gurin ƙarfe 8, duk da an ce ba a yin dare, amma sai da aka yi. Khadija kuwa tun bayan sun je sun sake yi wa Nura liƙi, Yaya Mahmud Abba ya kira sa. A motar amare ta shigo, suna waya da shi yana can gurin baƙin Abba. Ko da suka iso gidan, sashen Hajiya Khadija ta wuce. Ta yi wanka da sallah, ta kashe wayarta saboda ta san halin mutumin nata. Tsaf zai iya zuwa ya ce su tafi gida. Ita kuma ta fi so ta kwana a nan, tunda ko sun je dai goben sake dawowa za su yi da safen. Bata fi minti 10 da kwanciya ba ta jiyo muryarsa a falon Hajiya. Hakan ya sa ta sake lamewa kamar mai yin bacci. Da sallama ya shigo bedroom ɗin. Hajiya na kwance kan katifarta, yayin da Ummi da Maryam da Khadija ke kwance kan bed. Sai wasu mutane kwance akan tabarma da two-seater da ke bedroom ɗin. Khadija na nan kuwa, Hajiya? Tashi zaune Hajiya ta yi haɗe da cewa, eh, amma ta yi bacci gaskiya. To ai sai ta tashi mu je ko Hajiya? Wani irin ta tashi kuma? Ba a so mai juna biyu na bacci a tayar da ita. Ka bar ta ta kwana a nan mana, tunda dai goben in Allah ya kai mu zuwa za ku yi ko? Bai ce komai ba ya juya. Da sauri Khadija ta tashi zaune saboda ta san halinsa akan fushi. Wayarta da handbag nata ta ɗauka, ta saka hijab ɗin Ummi ta fito. Ko Hajiya bata yi wa sallama ba. Hajiya ta girgiza kai kawai haɗe da cewa, lallai Khadija kina haƙuri da zuciyarsa. Meye abin yin fushi a nan? Tana fita ta hango sa yayi hanyar parking space, kasancewar ko ina na gidan da haske. Yaya juyowa yayi ya hango ta. Ajiyar zuciya ya saki, shi kansa zai so a ce ya bar ta a nan ta kwana ko don ta huta, amma yana da buƙatar ta ta kwana tare da shi. Rabonsa da ita 3 days kenan, amma ji yake yi tamkar wata ɗaya yayi. Yaya, wai fushi kayi ne? Ta faɗa tana ƙarasowa kusa da shi. Ai na san ba bacci kike yi ba my Khadi. Gudu na kike yi ko? Turo baki tayi haɗe da cewa, ni fa ba haka ba ne. So nake mu kwana a nan gida. Yanzu mu je ɗaki na na da sai mu kwana, hakan yayi? Ya faɗa yana tsare ta da manyan idanuwansa. Ɗaga mishi kanta tayi. Hannunta ya kama suka wuce sashen mazan gidan gaba ɗaya. Hafsat da Zee da su Ummi duk fargaba suke yi na auren, yayin da Naja bata wani damu ba saboda period take yi. Khairat kuma ta san ita ba budurwa bace ba, duk da an mata gyara na musamman da in suka haɗu da Muhsin dole ta ji a jikinta. Da wannan fargaban suka kwana. Washe gari da misalin ƙarfe 11 AM dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren wannan yara na gida ɗaya. Gaba ɗaya anguna bakunan su ya ƙi rufuwa saboda murna. Ana ta musu Allah ya sa alkhairi. Suka wuce cikin gida aka yi ta hotuna. Yaya Yusuf babu kunya ya dinga runguma Hafsat a jikinsa ana musu hoto, yayin da Hafsat take a tsorace da shi. Yaya Mahmud kuwa shi da tauraruwar shi shiga iri ɗaya suka yi da baƙin bawul. Ta sha makeup, abin sai dai a ce masha Allah. Sai wani rirriƙe ta yake yi lokacin da anguna suka shigo da zugar abokansu, saboda bai so wani ya kalle mishi ita. Bayan an gama pictures, masu asharalle suka zo da ƙarfe 4 aka fara yare gaja. Gaba ɗaya a gida ɗaya sun hallara gurin casu ana ta cashewa. Mawaƙi ya samu kuɗi masu yawa. Ita ma Khairat a nan ta zo, sai zuwa dare za a zo a ɗauke ta a kai ta gidan Muhsin. Idi bawan Allah sai da ya zo gurin ɗaurin auren, duk da ba wani gayyatar su aka yi ba. Ya je ya roƙi gafarar Yaya Mahmud akan abin da ubansa ya masa, da kuma ya roƙar masa Zee yafiya akan abin da ya aikata mata a baya. Ya ce ya yafe, babu damuwa. Gidan Yaya Yusuf, bayan ango ya shigo sun gabatar da komai da komai da ya kamaci a daren farko a yi. Yaya Yusuf ya dubi Hafsat da ke ta sunna kai saboda kunya da tsoro. A hankali ya ce, "My angel, na ga kamar ba kya murna da zuwanki gidanki Da kuma mallakar juna da muka yi a matsayin ma'aurata. Kanta a ƙasa ta girgiza mishi kai. Matsowa yayi gefen bed ɗin ya zauna kusa da ita yana cewa, ya kamata mu kwanta ko dan saboda ki huta ko? Murya a sarƙe tace, ba ɗakin ka zaka je ka kwanta ba? Murmushi ya saki kafin ya ce, bana fatan raba shimfiɗa da ke har abada my angel, komin tsufan da muka yi kuwa. Shiru kawai tayi. Hayewa saman bed ɗin yayi sosai ya janyo pillows a kusa da ita yana cewa, zo ki kwanta. Kasa cewa komai tayi, ƙirjinta na ta dukan tara-tara. Shi kuwa har ga Allah dama a ƙagare yake ayi auren nan saboda ba zai iya jurewa ba. Yana buƙatar Hafsat ɗinsa. Bai jin zai iya ɗaga mata ƙafa akan buƙatarsa ba. Hannunta guda ya kama yana janyo ta jikinsa ya rungume ta. Murya can ƙasa ya ce, duk kin canza my angel, ga tsoro na ina gani a ƙwayar idonki. Me yasa? Yaya ni fa babu komai, na gaji ne kawai. Ka san hidima shine kawai. Hannunsa guda ya miƙa ya kashe fitilar da ke kan bed ɗin. A cikin kunnenta ya raɗa mata wata magana sai na ji tayi murmushi. Zuwa wani lokaci na ji kukanta. Alamar burin Yaya Yusuf ya gama cika kenan. Shi ma Tahir babu ɗaga ƙafa da Muhsin. Nura kuwa ai tun kafin mutane su bar gidan take a ƙagare su tafi. Zee ta yi mugun jigata a gunsa. Maryam ce kawai da Naja da ta Yaya Kabir ke period. Su ne kawai ba su ji a jikinsa ba. Su ma duk da hakan an sha romancing. Washe gari Hafsat da taimakon Yaya Yusuf ta yi wanka ta yi sallah. Gaba ɗaya fuskarta babu walwala. Idanunta sun kumbura saboda kuka. Yaya Yusuf na ta aikin rarrashi. Duk da ya je mata a sauƙi bata samu rauni ba. Yayin da Zee sai da Nura ya kira yayarsa likita ta duba ta saboda ya mata rauni. Tana ihu da komai ya riƙe ta aka mata ɗinki. Duk an yi allurar kashe zafi amma gurin da zafi yake take ji. Gwanin ban tausayi. Nura ya sha faɗa gurin doctor. Bayan kwana 7, masha Allah, amare ana ta zuba ruwan love. Su ma Maryam da Naja tuni suka shiga sahun su Hafsat. Abin sai san barka. Auta kuwa an barta ita da Salim da Khalifa su ne kawai a gida ɗaya. Abdallah ma Abba ya ce duk in an yo hutu nan zai dinga zama. Ana ba su ɗakuna kowa ɗaya-ɗaya shi da Salim. Kwance Yaya Mahmud yake yayi matashin kai da cinyar Khadija, yayin da ta saka hannunta tana shafa lallausan suman gashinsa. A hankali ya ce, "My Khadi, gobe za mu je a miki awo gaskiya a gabana." Yaya, maza fa basa shiga. To ai ke tawa ce ko? Kafin ta yi magana wayarsa ta yi ringing. Yana murmushi ya ɗaga haɗe da kama hannunta guda yana wasa da shi. Ango, ango, ai na zata ka goge namba ta a wayarka. Eh mana. Kai ɗan iska, ka kiyaye ni wallahi. Kana cin darajar Zainab. Yaushe zaka koma ofis ne? Wata dariya Yaya Mahmud yayi kafin ya ce, hakan na da kyau. Bara na barka tunda kuna tare. Yana faɗin hakan ya kashe wayar yana murmushi. Kallon Khadija yayi kafin ya ce, madam, a taso a ji da ni. Please, tunda gajiyar biki ta sake ki ko? Murmushi kawai ta yi. A hankali ya ce, Khadija, ina alfahari da ke a matsayin matata. Kina min biyayya ko da ba kya son abu. Idan na baki umarni ina son abu, kina nuna min kin fi ni son abun. Fata na Allah ya sauke ki lafiya. Amin. Tana murmushi ta ce, miji nagari abin alfahari ga kowacce mace. Ban taɓa zaton Yaya Mahmud zaka zama mallaki na ba. Na zauna da kai cikin kwanciyar hankali. Ajiyar zuciya ya saki haɗe da cewa, shi yasa na sha faɗa miki kiyi haƙuri, komai zai wuce. Kin ga a yanzu babu na biyun ki a gurin Hajiya ko? Tana murmushi ta ce, na sani mana, tunda kana kishi da ni ko? Yana murmushi ya ce, ai na daina yanzu tunda ban ga ribar kishin ba. Yana faɗin hakan ya tashi zaune yana binta da wani mayen kallo. Kafin ya ce, Mrs. Mahmud, a tashi a je a ji da baby Mahmud. Dariya ta yi har fararen haƙoranta suka bayyana. Wai shine baby. Shi ma dariyar shaƙiyanci yayi ya ce, eh mana, shine a gurin my Khadi kawai ko kuwa? Kafin ta yi magana yayi wuf ya ɗauke ta suka nufi bedroom ɗinsu. Kwance tashi aka ce asaran mai rai. Wata rana zuma wata rana maɗaci. A yanzu dai cikin Khadija ya shiga watan haihuwa yau ko gobe. Gaba ɗaya.
An tanadi komai da komai na haihuwa, kuma Hajiya ta gaya mishi idan ta haihu gida za a maido ta tayi wankan gida a nan. Bai ce dai komai ba, ya bari ta haihun tukun. Yayin da Inno jiki ya ƙi daɗi, yau lafiya gobe babu lafiya. Haka ake ta tafiya da rayuwar saboda yanayin jikin, girma da tsufa sosai. Gefen amare kuwa watan su 5 kenan ana ta zuba love tamkar babu gobe. Yayin da Hafsat da Ummi da Khairat duk sun ɗauki cikunna. Naja da Maryam da Zee ce kawai ba su da ciki. Ibi ma sun daidaita da yarinyar da zai aura, an yi auren su. Suna zaune lafiya da daɗi da babu daɗi. Idan ka ga Ibi yanzu, ba za ka taɓa cewa shine yayi miyagun halayyansa a baya ba. Yayi mugun canzawa. Duk abokansa 'yan iska sun guje shi saboda ganin bai da kuɗi kamar da. Duk da ko yanzu ma alhamdulillah ba a cikin talauci yake ba. Yayin da Alhaji Ayuba, Umma na kula da shi iyakar iyawarta. Wani lokacin idan yana zaune sai yayi ta yin kuka saboda abin da suka aikata a baya. Ga miyagun mafarkai yana yi da Alhaji Mudi ana mishi azaba a kabarinsa, da kuma mafarkai akan dodonsu. Sosai hankalin Alhaji Ayuba ya tashi. Haka ya dage da sadaka da istighfari. Jamil kuwa dama asalinsa a gidan marayu ya tashi, bai san su waye iyayensa ba. Lokacin da ya kai munzalin balaga ya fara ƙoƙarin ɓata yara biyu ta hanyar sa musu hannu a gaba. Da aka lura da hakan aka kore shi. Yayi ta yawo baya nan baya can. Burinsa yayi kuɗi ko ta wace hanya. Kwatsam ya haɗu da Alhaji Mudi. Shine silar shigarsa ƙungiyar shan jini. Bayan rabuwarsa da Khairat bai fi wata 2 ba, komai nashi da ya mallaka ya ƙone. Kuɗaɗen suka zama takardu. Har gidansa da motocinsa duka suka ƙone. Sai da yayi ƙaramin hauka, sannan kuma ya je ya nemi inda dodon suka saba haɗuwa da shi. Sai dai bayan bayyanar dodon, ya sanar mishi shi zai zuƙe jininsa saboda cikin matarsa ya zube, shi kuma ba zai yi asara ba. Jamil na ƙoƙarin mishi magiya, sai dai kawai ya fara ƙaƙƙafewa. Ko shurawa bai yi ba ya ce, ga garinku nan. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe da makoma mai kyau. Da misalin ƙarfe 5:30 PM na ranar Asabar, Khadija ce kwance gefen Yaya Mahmud ya gama tumurmusarta. Gaba ɗaya daurewa kawai take yi har ya gama abin da zai yi ya samu natsuwa. Suka yi wanka, shine tace kwanciya za ta yi. Ya ce to kar ta yi baccin maraice. Baya da mara haɗe da ƙugunta ke mata wani irin ciwo. Da farko ta fara ƙoƙarin daurewa. Lokacin da cikinta ya murɗa ta ji wata azaba a mararta. Hakan ya sa ta saki ƙara. Yaya Mahmud ya yi saurin sakin wayarsa da ke hannunsa yana latse-latse. Ya juyo ya dube ta a ruɗe. "My Khadi, lafiya me ke damun ki? Ko dai haihuwar ce?" Duk ya jera mata tambayoyin a tare yana ƙoƙarin tada ita zaune. Tana rintsa idanuwanta ta ce, "Yaya, mutuwa zan yi. Please ka cire min cikin nan." A rikice ya ce, "Sannu kin ji? Ba za ki mutu ba. Haihuwa ce. Ƙila mu je asibiti kin ji ko?" Yana faɗin hakan yayi saurin sakinta. Ya buɗe wardrobe ya fito mata da hijab ya saka mata. Ya jawo wani babban trolley da kayan haihuwar ke ciki ya kai shi falo. Lokacin da ya dawo har ta fara zufa. A sukwane ya ɗauke ta yayo waje da ita yana ƙwalawa mai gadi kira ya buɗe mishi gate. Kai tsaye suna isa asibitin aka wuce da ita labour room. Babu jimawa Hajiya da Mama Jummai suka iso asibitin. Kallo ɗaya zaka ma Yaya Mahmud ka san baya cikin natsuwarsa, sai uban gumi yake yi. Yayi tsaye bakin ƙofar shiga labour room ɗin. Ya hana kowane namiji likita ya duba mishi mata. Doctors mata biyu ne kanta da nursing guda ɗaya. Khadija kuwa ta ma gama cire ranta da sake rayuwa. A zatonta mutuwa za ta yi. Bata taɓa tunanin azabar haihuwa ta kai haka ba. Sai addu'a kawai take yi, tana kiran sunan Yaya Mahmud nata. Cikin ikon Allah, faya na fashewa baby girl ta yo waje tana tsala kukan shigowa duniya. Wani sauƙi-sauƙi Khadija ta fara ji a jikinta. Duk ta daina jin ciwon. Ta yi wa Allah godiya a ranta. Goge bebin aka yi, ita kuma suka mata kwalbar jini, aka kai toilet aka ɗauraye jikinta. Ta fito ta shirya jikinta ta saka kaya. Babu laifi jikin da sauƙi saboda ba a mata ɗinki ba. Doctor ta dubi Khadija ta ce, "Da kin huta za mu kai ki ki ci abinci, za mu saka miki ƙarin ruwa da alluran bacci. Sai ki huta zuwa safe a baku sallama." Da to ta amsa tana kallon doctor guda da ta fito da bebin.
Ta lumshe ido tana tuna yadda Yaya Mahmud ya ruɗe ɗazun kamar shine mai yin naƙudar. Ta lumshe idanuwanta tana ayyana irin farin cikin da zai yi, saboda dama burinsa ta haifi mace. Suna fitowa suka nufi Yaya Mahmud da bebin ga hannu. To masu sauraro, bari mu.